A gabas akwai masana da suka yi nazari kan taurarin sama. Wata rana sun gano wata tauraruwa ta musamman wacce ba ta yi kama da komai da suka ta gani a baya ba. Sun fahimci cewa alama ce da aka yi hasashen a cikin tsohuwar annabi haihuwar babban sarki na Yahudawa. Don haka sun yanke shawarar zuwa su bauta masa. Masana sun fara dogon tafiya zuwa Urushalima, babban birnin Yahuda. Lokacin da suka iso Urushalima, sun tambayi mutanen ina ne wanda aka haifa sarki na Yahudawa? Amma babu wanda ya san amsar. Nan da nan, labarin ya kai kunnen Sarki Herodes. Sabon sarki ka ce. Sarkin Herodi ya kira cikin gaggawa manyan firistoci da masu rubutu ya tambaye su inda sabon sarki zai haihu. Sai ya koyi annabci daga littattafai. Baitullam a cikin ƙasar Yahuda ba su da ananta tsakanin masu mulkin Yahuda. Domin daga gare ku zai fito mai mulki wanda zai kiyaye wa mutanen nawa Isra'ila. Herodi ya kira masana asiri sannan ya yi musu magana da kyau. Je zuwa Bethlehem ka bincika da kyau don Heron. Kuma da zarar ka same shi ka dawo ka gaya mini domin nima zan tafi in bauta masa. Amma ainihin niyyar Sarki Herod ba ta kasance ibada ba.
Hello, Christian.